Subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Kande kenan, ai komai na rayuwa Allah ya riga ya rubuta tun kafin a haife ka, kuma Allah shi yake yin komai. Allah ke ba da miji ba dan adam ba. Ku daina jefan mutane da sun ki samun miji, in kuna yin haka tamkar ba ku san Allah ne kaɗai mai bayarwa ba. A lokacin da kuka yi wa wani bore, ke ma baki san ƙarshen rayuwarki ba, kuma zaki haihu, in aka gaya wa yarki ke ma zaki ji ba daɗi. Haka ne baba, Allah ya yafe mana. Da daddare zan tafi China, in na dawo zan tafi, da daddare zan tafi China. In na dawo za a yi bikin, ki koma barcinki kafin lokacin makaranta yayi. Tom, gurin ƙarfe 7 na safe Hajiya ta sirka kankara ta shigo ɗakin ta kwara wa Kande a fuskarta. Firgin ta tashi tana tare idanta da ya kaɗa ta ce, "Ina kwana Hajiya, tashi malama ki mana breakfast." To ta ce, sannan ta tafi ta ɗora ƙauye. Haba gwaggo, kin bikin sa Kande a ranki. Abbas kenan, Kande fa ƴata ce, dole na damu da halin da take ciki. Na san ba ta cikin kwanciyar hankali. To yanzu me zaki yi mata, ta riga ta tafi. Ya Kabiru ne ya ce, har garin nan yayi shiru, annoba ta tafi. Mama Farida ta ce, eh wallahi, da tuni tana ta zambaɗa mana fitsara. Ko ma menene, Allah ya tsare min ƴata ya bata ilimin da take nema. Ya Abbas ya ce, oh su inna soyayyar Kande ta tashi. Dariya ta yi ta ce, wanga soyayya ta daɗe. Ya Kabiru ya ce, ai gwara gwaggo, iya Habu tana can zazzaɓin rashin Kande. Dariya suka saka birni. Yau sati ɗaya kenan Kande tana ta zuwa makaranta, kullum sai ta yi wanke da guga, kullum sai sun ci mata mutunci. Yau ma tana ɗaki ta kasa yin maths ɗin, kuka ke ƙoƙarin zubo mata. Miƙewa ta yi, ta dake, ta yi sallama a ƙofar ɗakin Haruna. Yayi na shigo? Eh shigo. Langwabar da kai ta yi, yayi dan Allah koya min assignment ɗin nan. To ya ce, sannan ya karɓi biron ya fara koya mata. Suna gama ta yi godiya ta wuce ɗakinta. Tana shiga ban ɗaki ta bar littafinta a kan gado. Hajiya tana shigowa ta ce, yanzu kin mayar da littattafan nan mafi muhimmanci, to bari ki ga. Ta fara yagawa. Hajiya dan Allah karki yaga, dan Allah. Tsaki ta ja ta yaga sannan ta tafi. Kuka kan da ta fashe da shi Haruna duk yana jin su. Littafi ya ɗauka sabo ya yi mata wani, sai da ta yi bacci ya saka mata a cikin jaka. Da safe tana hanya tana ta tunanin dukan Mrs. Phillips zai yi mata a bakin gate ta haɗu da shi. Aisha, where is your assignment? Jakarta ta buɗe tana ɗan yin dabara. Kiris ta yi karo da sabon littafi. Tana buɗewa ta ga assignment ɗin ya Haruna ya ƙara yi mata. Miƙewa ta yi. Hi Aisha, well done. I have write some classwork, group work. So go and start solving it. Okay sir. Wani tsalle ta har da juyi ya Haruna ya yi a rayuwa. Wani murmushi ta saka mai cike da ƙauna. Good morning class. Morning Aisha. Where is the classwork? Look at the board. Mujahid, ina Nafisa? I think tana hanya. You are lucky fa. Na zata biki assignment ɗinki ba. Kai dai tun da na yi shi kenan. Nafisa ce ta shigo rai a ɓace, ‘yan group ɗinsu suna kallonta. How comes baki ba? Amma Aisha baki kyauta min ba. Ai na yi tunanin zaki yi min. Kamar ya, cewar Mujahid, baki ga gate yake karɓa ba? I'm sorry Nafisa, you can't understand me right now. So let's start our classwork. Karfe 2 an tashi daga makaranta, suna fitowa ita da Nafisa za su tafi. Oh Nafisa, please escort me to Uncle Isiyaku. Okay, let's go. Uncle Isiyaku yana hango kan da ya fara gyara zama. Kallon kansa yayi. Gashi black gajere, ga ido da hanci, yana da rufin asirinsa. A rayuwarsa Kande tana burge shi. Tunda ta shigo school din ya ji ya kamu da santa. Assalam, excuse you sir. Nafisa ce ta ƙara kiransa Uncle Isiyaku. Yes, Nafisa Idris, ya aka yi? Kande ce ta ce, sir, about our assignment. We are going to answer all oh? Katse ta ya ce, answer one. If you can't answer, just leave it. Nafisa ce ta ce, but sir, you ask you to answer all fa. Kande kawai yake kallo. Okay Aisha, ki bar naki zan yi miki. Kande ce ta ce, sai ka ce wani brother nawa, just leave it please, my brain is not off, it's on. But to me I have the right To do anything that can make you happy. Nafisa ta ja malama ta, "Let's go, wannan mutumin ba shi da hankali." Nafisa ce ta ce, "Anya ba son ki yake yi ba?" He he he, ai ni wannan bai taba birge ni ba, kuma son maso wani yake yi. You mean kina da wanda kike so? Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma son maso wani nake yi, ban tunanin zai so ni." Suna tafiya suna hira, Nafisa ta ce, "Bye, zan shiga layin mu sai gobe." Kande ta ce, "To." Ta ɗau hanya tana ta tafiya, ta haɗu da wani saurayi ya tara gashi, ya saɓule wando, sai kwambo yake yi. Dariya ta saka masa ta ce, "Kai mai bishiya a kansa, da ni kike wai? To da wa nake? Kai kuwa me yayi maka zafi ka ja wandon ka ƙasa, sai ka ce wanda aka yi masa allura a ha ha. Yarinya, wannan da kike gani gayu sunansa, yanzu duk 'yan matan da suka gani so na za su yi. Wai ai kai ne da masu malam, ka gyara kayanka, ka je a yi maka aski, in ba haka ba gaba kanka har 'ya'ya sai ya fara yi. Shiru yayi, sannan ya ja wandonsa ya tafi. Tana isa gida ta tarar da mai gadi a waje. "Sannu baba." "Ke ce da sannu Kande, ya aka yi baki biyo direba? Baki biyo direba?" "Baya zuwa ya ɗauke ni, na tambaye shi ya ce Hajiya ta ce ya daina ɗauko ni, kuma makarantar da nisa." "To Allah ya taimaka." "Amin baba." Tana shiga falo ta ga Uncle Hamza yana tsaye, bata gama saka fuskar ta ba ta ji saukar mari ya ƙara mata wani. "Me nayi maka?" "Uwarki kika yi min. Ba na ce ki daina gyaran ɗaki na ba?" Kande da idon ta ya ciko da hawaye ta ce, "To yaushe ka gaya min? Yau da safe ka gaya min?" Farida ce ta ce, "Ke a gidan namu zaki dinga mayar mana da martani dan ubanki?" Hamza ne ya ce, "Ai wannan jahila ce, na ga ƙarfin halin Alhaji da ya sa ta a makaranta. Da baba mai gadi ya aura mata sai su dinga yi mana aiki. Haha, wallahi kam." Wata muguwar dariya Kande ta yi a zuciyarta ce, "Ba ku san Kande ba." Hanyar ɗakin ta ta yi, wani finciko ta yayi, "Ba za ki bani haƙuri ba?" Kuka ne ya subuce mata ta ce, "Yi haƙuri." Hankaɗa ta ya ƙara yi. Ɗakin ta ta shiga. Sauri ta yi ta cire kaya ta yi sallah, sannan ta fito ta fara share gurin. Tana cikin mopping Firdaus ta sauko. Tana sani ta zubar da abinci ta yi tafiyarta. Farida tana fitowa ta farke omo a gurin, ita ma ta fita. Kande dai bata ce ƙala ba, ta kwashe ta ƙarasa gyaran, ta wanke, ta yi wanka, ta yi ta saka doguwar rigarta, ta zauna tana assignment. Alwalar da ta shiga za ta yi, Firdaus ta shiga ɗakinta ta ɗauke littafin. A hanya suka yi karo da Haruna. Ya yi sani da zuwa. Banza ya yi mata, sannan ya shiga ɗakinsa. Ita kuma ta yi sauri ta hau sama. Kande na fitowa ta nemi littafi ta rasa. Ƙofar ɗakinta ta leƙa kamar ta yi kuka, sai kuma ta koma ta ɗauki wani littafin ta fara rubutu. Haruna ne ya ce, "Lallai Kande ta daban ce, ta gwammace ta sake wani da ta tambaya." Bayan sallar la'asar tana zaune tana biya Alƙur'ani, ta jiyo muryar Momi tana, "Kande, Kande." Da sauri ta fita. "Na an Momi." "Uwarki ce Momi, kar ki ƙara ce mun Momi, ki ce mun Hajiya, tunda ba ni na haife ki ba. Tom, ga cikin nan, ga cikin can an kawo, ki je ki gyara ki soya, ki wa Alhaji pepper soup da fried rice da salad." Firdaus ta ce, "Be fast, yunwa nake ji." Kande kamar ta rufe ta da duka ta ce, "Okay." Haka ta shiga kicin, shinkafar ta fara soyawa kafin ta tsane. Ta je ta yanka kajin ta ɗaura a wuta kafin ya dahu, ta yanka salad ɗinta. Nafisa ce ta taho gidan su Kande. Tana isa baba mai gadi ya ce, "Ina zaki je?" Ta ce, "Gurin Aisha zan je, gidan nan babu Aisha." Nan Nafisa ta dinga yi masa bayani. "Ai sai ki ce Kande." Dariya ta yi ta ce, "Ai ban san sunan da ake gaya mata ba." Tana shiga falo ta ga Haruna a zaune. "Ina yini?" Ko kallonta bai yi ba ya ce, "Lafiya. Aisha tana nan?" "Tana kicin nan, zaki shiga." "La Nafisa, ai baki ce min zaki zo ba. Wannan uban aikin Aisha, ina 'yan matan gidan?" "Suna ɗaki, ai su ba sa aiki. Ke ce jaka, ke zaki yi musu? Wallahi ki yi tunani, a ƙauye ma ni nake yi. Ƙauye ai daban da birni. Kin saka wani hijabi duk ya mutu, ga ki da kyau, duk ki dinga ɓoye kyan naki. Kin gama assignment ɗinki? Zuwa na yi taron, mama na gaishe ki." "Ina amsawa, amma bari na gama aiki na. Zan share ɗakin baba kuma zan yi wankin kayan uniform ɗina." "Ai ma yi tare, ba ni na ƙarasa miki salad ɗin." "Tom, ta yaya kika shigo? Kin san ba a sani da Aisha ba, kan da suke ce min. Ai sai da na yi masa bayanin ki sosai. Ya maganar islamiyyar, zaki shiga?" "Eh, gobe zan karɓo fam, zan siya yadi." "A ki bar shi, na gaya wa abba na, duk zai yi miki." "Tom, na gode." Ba su gama assignment ɗin ba sai gurin 9. Kwanciya ta tana hutawa. Hajiya ta ce, "Au, abincin ma ni zan zuba don uwarki?" Miƙewa ta yi sannan Ta falo ta zuba wa kowa banda Hamza. Har ta ɗauna ta je an ce, "Ubanki ne ya siya abincin da baki zuban ba? Jiya ai gani ne baka ci ba, idiot kawai, dalla zuba min." Farida ta ce ai ba ta yarda ba, ta fara zuwa makaranta. Hamza ya ce asarar kuɗin makaranta ba. Ita dai bata ce musu ba, ta shige ɗakin ya Haruna, ta shiga yana ta waya da Amira. Ta daɗe a tsaye sannan ya ce, "Lafiya? Abinci na kawo maka, ɗazu na ci a gidan su Amira." Fita ta yi ranta ɓace, tana shiga ɗaki ta fashe da kuka, a haka bacci ya ɗauke ta. Da safe Daddy ya dawo, kowa ya zauna a falo suna ta hira. Firdaus ta ce, "Oh Uncle Haruna, Daddy kaɗai kake sakarwa fuska, mu baka shira da mu." Daddy yayi dariya, "Ai ni ma labari nake bashi shi yasa. Ina Kande ne?" Farida ta ce, "Ai tana can tana bacci." "Sanda zuwa Daddy, wallahi ina ɗaki ne ina karatu, exam za mu fara ne." "Yauwa uwata, na siya miki tsaraba kala kala." Murmushi ta yi ta samu guri ta zauna. "Baba, ya China?" "Lafiya lau, hope kina lafiya, ba wani problem?" "Eh babu, duk muna lafiya." Kallon Haruna take yi yadda ya ƙara yi mata kyau, ya saka black yard ɗinsa. "Ga atamfa guda 12, kai ɗinki inda Firdausu suke kaiwa." Farida ta ce, "Taɓi jam. Ta je ta samu tailor ɗinta, amma wallahi ba za mu ba wa namu ba. Haruna, ka kai ta gidan Hafsa sai ta raka ta, tun da ni ban isa da ku ba." Tom Alhaji, yau akwai magana da nake so mi da ku, zan ƙara aure. Kutumar cewar Momi, "Aure? Uban meto, wallahi ba za ta sabu ba. Na gama komai, yanzu haka lefanta yana mota. Ke ma ga guda biyar can na yi miki." Farida ta ce, "Daddy, wa za ka auro?" "Mama Farida ta ƙauye." Hajiya ta ce, "Ai za ta shigo ko? To wallahi za ta san ta shigo gidan mulki." Fuhu suka hau sama ita da 'ya'yanta. Kande kuwa murna ta ce, tunda ran Momi ya ɓaci, "Daddy, please zan je kai lefan. Ki zaman ki tunda jaraba za ki fara." Tom ta ce masa sannan ta miƙe. Wurin ƙarfe 4 an tafi kai lefe. Haruna ya leƙo, "Kin shirya?" "Eh, tun ɗazu na shirya." "To tawo mu je gidan." Gaba ta buɗe ta shiga. "Yaya, please ka kai ni gidan su ƙawata Nafisa, sai na kai wa tailor ɗinta, bana son zuwa gidan Anta Hafsa." Uffan bai ce mata ba, wayansa ya fara ringing. Ɗauka ya ɗauka. "Hello sweetie, kana ina ne? Na yi kwalliya, ka zo ka gani kaji." Haha, Tom gani nan. Juyawa yayi, bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan su Amira. "Na zo, fitoto." Ita dai Kande ta ga ikon Allah. Sakar baki ta yi, ta ga Amiran nan fitowar ta ke da wuya, ta ga ai ta fa Amira komai, sai dai ta nuna mata fari. "Irin wannan kyau Amira, da gaske na yi kyau sosai ma. Ke ce abinci, ka ci abinci ko kuma na zubo maka?" "Na ci, kin yi min zoban?" "Yep, gashi nan." "Yauwa sweetie, ga sister ta nan, ku gaisa. Ina yini?" Kande ta ce, "Lafiya lau matar yaya, kin yi kyau fa." "Na gode, bar mu tafi." "Tun yanzu?" Cikin wata murya mai cike da tausayi. "Haba sweetie, kuka zaki? Ai da night zan dawo." "Okay Tom, bye dear." Kande ta ce, "Ikon God, kalli yadda suke tararrayar juna." Tunda ya shigo mota yake ta murmushi. Can Kande ta saka dariya, "Murmushi kai kadai? Ke kuwa na ga abokiyar rayuwa ta daɗi nake ji." Cikin gyatsine ta ce, "Allah sarki." Ya kai ta shagon mai ɗinkin nan, ta shiga ta basa bashi 10,000. Kai masa ta yi, "Na gode yaya, ran nan ma kayi min assignment, thank you." "Ai dama ya ce miki ina tare da ke. Kai sauri please, kada bunkusar Momi ta fara duka na. Ai ita ce daidai da ke." Haka ka gani ai. Suna komawa ta yi sallah ta ce, "Hajiya, me za a ɗaura?" "Don kan uwarki da na ubanki za a dafa mana." Kande ta saka dariya, "A ina zan siyo su sai na dafa?" Firdaus ta ce, "Na ga take takinki gurin Uncle Haruna, so ki yi hankali." "La, ai ɗazu ma gidan su budurwarsa na rakasa, suka sha soyayyar su. Kin san yanzu maza sun waye, ba sa son jahila, sun fi son mai addini." Zama ta ce, "Oh my God, ya zan yi da son uncle?" Kande kuwa haushin Firdaus ta ji lalle da aiki a gabanta. Ranar Lahadi aka ɗaura auren Mama Farida, ƙarfe 4 aka kawo ta gidan, part ɗinta aka kai ta, ya haɗu sosai. Hajiya tana ɗaki tana rusa ihu. Alhaji ya cuce ta, kuka take yi sosai. Kande kuwa tana falo a zaune tana ta karatu. Baba mai gadi ne ya yi sallama, ga zoɓon ya siyo nan ta sarrafa shi, sai kamshi yake yi, ta saka a cikin jug guda biyu, ta dafa taliya da sauce. Kowa da kowa suna zaune har Hajiya. Daddy ya ce, "To dai ga antunku nan, ita ma a matsayin mahaifiyarku take." To suka ce. Kande ta fito, "A'a Mama Farida, sannu, baki iya gaisuwa ba ne? Ai kin san lokacin da nake gida baki koya min ba. Ni zaki yi wa fitsara? Kin san in kai sai an maka." Momi da Farida mamaki ne.
Ya kama su. Dama Kande tana da zafi. Daga hannu tai za ta wanka mata mari. Kande ta ce, "Maza mayar, maza mayar, kafin na kai miki nawa." Kukan karya Mama Farida ta saka. "Alhaji, kana kallon yadda ta yi min ko? So what?" Cewar Kande. "Kin gansu duk ba su san halina bane ba, na ƙyale su ne kawai. So kowace ta yi control ɗin kanta." Za ta shiga ɗakin ta, Haruna ya riƙe hannunta. "Menene haka?" "Soyayya ce." "Kamar yaya?" "Ba za ka fahimta ba tun da kai kana da wacce kake so." "Oya, tell me wanda kike so, zan taimaka miki." Ya riga ya faɗa soyayyar wata. "Gaya min to." Har ta buɗe bakinta, Firdaus ta ce, "Uncle, ka zo in ji daɗi." "Okay," ya ce. Firdaus ta nuna Kande da hannu. Kande a zuciyarta ta ce, "In dai akan Haruna ne, yanzu za mu fara game ɗin." Sannan ta shiga ɗakinta, ta ɗauka ta fara karatu. Littafinta ta ɗauka ta fara karatu. "Alhaji, gani, yau wazancen kuɗin nan da ka ara min, na tura account ɗinka." "Ok, ba matsala, ina son in yi tafiya ne gobe, zan je Kaduna an so takarduna." "Masha Allah, Kaduna zaka je ko?" "Eh Alhaji." "In ce Firdausi kin ce zaki je gidan Anti Ni'ima." Cikin jin daɗi da murmushi ta ce, "Eh Daddy." "Ko za ku tafi tare Haruna?" "A'a, ban da time ɗin tafiya da ita. I think direba yana nan zai iya kai ta." "To Firdausi, ki shirya direba ya kai ki." "Haba Daddy, you have the right. Ka gaya masa magana ya ji ne. In ba da shi ba wallahi ba inda zan je." "Yi min shiru malama, kin san halin Haruna, magana ɗaya yake yi." Buga kafar ta yi, "To ai shi kenan, ni na fasa zuwa." Mama Farida da ce ta yi wata muguwar dariya, sannan ta ce, "Yarinya ce Alhaji, sai kana yi mata uzuri. Ke dai barni da su, duk shashanci ne da rashin kwaba. Allah ya sauwaƙe, amin." Haruna yana tsaye a gurin gate, wayarsa ta fara ringing da kamar ba zai ɗaga ba sanadiyar babu suna. Can kuma ya ce, "Salamu alaikum." "Alaika salam, ina yini? Lafiya? Dan Allah Aisha tana nan?" Cikin gida ya shigo, ɗakin Kande ya wuce, tana karatu, wayar ya kara mata a kunne. "Hello, Nafisa ce, kin dai fara karatun exam?" Murmushi Kande ta yi ta ce, "Ai sai a hankali, muna dai dan duddubawa." Nafisa ta saka dariya, "Ai a haka kuke karatun manya. To sai an jima, bye bye." Sauke wayar da za ta yi daga kunnenta, ta ga hoton Amira kan screen. Tsayawa ta tana kallon ta. Haruna ya ce, "Kyau ta yi miki ne kike kallon ta haka?" Cikin ƙunar rai ta ce, "Daɗin ta ni ma ina da kyau na, amshi wayarka." "Ai ta gani haka ya ka yaba, ke an yaba miki ne?" Tsaki ce ta ce, sannan ta miƙe ta wuce falo. Hamza ne yake faman waya, Farida kuma tana zaune kusa da shi. Har da za ta zauna akan kujera, Hamza ya daka mata wata tsawa sai da ta girgiza. "Inda muke ɗora mazaunan mu, ke ma anan zaki saka naki?" Shiru ta yi masa. "Haba uncle, ka daina damun kanka akan wannan kucakar." "My dear, you can't understand how I get her ne wallahi. Ga wani shegen hijabi da ta mayance masa, sai ki ganta kamar donkey shit." Farida ta ce, "Ya sunan ki, Kande ko Kandala? Excuse you please, tunda ba falon ubanki bane ba." Ok, ta ce, sannan ta miƙe ɗakinta ta shiga, sannan ta yi alwala ta yi sallah. Daga nan ta kwanta cike da addu'ar bacci a bakinta. Farida ce ta hau sama tana, "Sister, sister." "Me ya faru ne Farida?" "Gobe ina da lecture. I think lokaci ɗaya za mu fita. Anyway, zan ƙoƙarta na je, amma I'm not okay fa." Farida ta yi murmushi, "Ai na ga take taken ki. Kin waɗa son Uncle Haruna." Firdaus ta ce, "Kamar yadda kika waɗa son Uncle Hamza ba." Na shiga son Uncle Haruna so mai tsanani, idan ban gansa ba bana iya bacci, fata na kawai ya zama mijina. Kamar yadda nake fatan Uncle Hamza ba. Sister, ki kalli nutsuwarsa, kyansa, iliminsa, uwa uba ga sana'o'i, ga shi dama irin ustazan nan sun fi iya soyayya. Farida ta yi dariya, "Kin dai waɗa soyayya. Ke dai bari sister." Momi ce ta sauko ƙasa ɗakin Kande, tare da ita ta yi ta fara bacci. Takalmi ta dasa mata a cinyarta. A firgice ta tashi, "Subhanallahi, lafiya Momi?" "Lafiyar uwarki, tun yaushe na ce ki wanke min brassiere ta, amma ina kowa da kansa yake wanke tasa. Tashi malama kafin jikinki ya ji." Tom ta ce, sannan ta tashi ta je ta fara wankewa. Bayan ta gama, ta wanke toilet, ta gyara ɗakinta. Kicin ta je ta wanke kwanuka ta gyara. Falo ma ta ga ba kowa a ciki, ta ɗauko tsintsiya za ta fara shara, Haruna ya shigo. "Kande, menene haka? Tuwabba yanzu kike shara, sai kin je kin kwaso wa kanki aljanu." "To yaya zan yi? Gobe ina da jarabawa 7 sati. Momi ba za ta bar ni in tafi ba, sai na gyara gidan."
Ajiye to, ki bari bayan asuba kyayi. Banza ta yi masa, ta ci gaba da ƙarasawa. Matsowa ya fara kwatar tsintsiyar a hannunta, wani irin kallo ya fara yi mata, ita ma shi ta fara. Nan Kande ta saki tsintsiya bata sani ba. Firdaus da ta leko ta gansu sai cewa ta yi bantan uba ta koma. Haruna ya ce wa Kande, to ya ce wa Kande, to tashi ki je ki kwanta kin ji. Tom ta ce, sannan ta fita daga falo. Da asuba da wuri da wurwuri ta gama tea da chips. Kande da hankalinta ya yi school ta je, Daddy na rangada mata kira. Sauri ta yi ta shirya. Dukkansu suna zaune a dining banda Uncle Haruna. Sallama ta yi ta durƙusa har ƙasa ta gaishe su. Ah, har kin shirya? Eh Daddy, na shirya. Yau yar albarka, antinki ce ta ce ba ta son dankalin Turawa sai doya, ki je ki soya mata. Mamaki ne ya cika Kande. Farida da ko a ƙauye ta fi kowa son dankali shine za ta haɗan tuggu. Mama Farida ta ce, Alhaji, ta yi sauri, yunwa nake ji fa. Au baki tafi ba Kande? Firdaus ta dalla mata wata muguwar harara ta ce, ni ma a dafa da ni. To ta ce musu ta shiga kicin da sauri gurin mintinta 20. Sauri ta yi ta ɗau jakarta ta fito. Uncle Hamza ta gani a waje. Please uncle, ka ɗan rage min hanya na yayi late. God forbid. Matsa ma daga gabana kafin na ci ubanki. To ta ce, sannan ta fita ta kama hanya, sauri sauri take yi kamar za ta tashi. Tana isa ta ajiye bag ɗinta, ta anshi paper ta zauna. Ba su gama ba sai tu a hanyar makaranta Nafisa take cewa, anya baki zaki ɗau ba ke zaki ɗau ta ɗaya ba, kin dage kina karatu fa. Nafisa kenan, gaskiya gidan da kike ciki.